Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan uwa musulmi, muna birnin tarayya Abuja. Abin da ya kawo mu Abuja shine mun samu invitation cewa hukumar 'yan sanda ta jami'an tsaro na 'yan sanda suna gayyata ta cewa ana ƙarata, akwai wanda yake ƙarata nan Abuja. Da haka muka amsa kiran jami'an tsaro kai tsaye, saboda hakan mu yana da muhimmanci a wajenmu ƙwarai da gaske. To abun mamakin shine muna isowa wajen jami'an tsaro sai muka tarar wai malaman ɗariƙar Tijjaniya su ne suka shigar da ƙara, yanda dai suka saba dai. Yanda dai suka saba, ana gabas su suna yamma. Ana zancen su fito su yi wa al'umma bayani, su kare wannan addini nasu na Tijjaniya, su yi wa mutane bayanin cewa suna da hujjoji cikin Ƙur'ani da hadisi, abinda shehunnansu suka rubuta addini ne. Wannan shine abin da al'umma suke jira daga wajen 'yan Tijjaniya ko malaman ko shehunnan ɗariƙar Tijjaniya. Amma abin mamaki, shehunnan ɗariƙar Tijjaniya yanzu ba abin da ya rage musu sai kai ƙara daga wancan police station zuwa wancan police station. Yanzu dai sun kawo mu Abuja gaba ɗaya. Sun kawo mu headquarter gaba ɗaya ta Abuja.
Haka ne. Abuja.
Suna ƙarar mu cewa mun ce littattafansu akwai shirka, ko mun ce shehunansu mushirkai ne, ko mun ce Allah ta'ala baya karɓar aikin mushiriki, ko wani abu makamancin haka. To maimakon kafin wai hadda Munir Koza mala.
Ya shek. Ai wannan shine ake cewa mai abun faɗa baya faɗa.
Wai hadda Munir Koza. Eh. Eh.
To ni na ɗauka ai za su neme ka ne don a yi munazara, su kare abin da ka faɗa ko su ƙaryata ka su ce Malam Baffa, abin da ka faɗa ai ba haka ba ne.
Eh. Eh. Eh.
Ka zo a buɗe ma littafi, littafin Allah da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce abin da ka faɗa ba haka ba ne, ga yadda yake.
Eh. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
To sai kawai muka ji cewa wai ga ka a Abuja.
Eh. Eh.
Ka je Abuja kana jiran ka ji wani kes daban, sai aka ce ai su wane ne suke ƙaranka.
Eh. To, ni na ɗauka wani abu ne daban wanda ya shafi abubuwa na harka ta rayuwar duniya.
Rayuwa yawwa.
Wani ya zo ya ce yana ƙarata akan kaza ko kaza ko kaza. Wai da na zo sai na tarar wai 'yan Tijjaniya ne, wai an ce musu mushrikai.
Ana
Wannan abun kunya, shehunan ɗariƙar Tijjaniya, har zuwa yaushe? Har zuwa yaushe za ku yi ta wannan abun kunya akan idon duniya a social media? Har zuwa yaushe za ku yi ta maimaita wannan abun kunya? Kun kasa, kun gagara kare addininku wanda shehunanku suka rubuta, ba ku da mafita idan ba kai ƙara ba zuwa ga wancan. Ibn al-Qayyim yake cewa la yafza'una ila dalili wa innama fil ajzi mafza'uhum ila sultani. Ba sa in suka kasa kawo hujja, to magana ce ta kawai aje a kai suwa na ƙara.
gaskiya. Eh, haka suka wahalar da
Ibn Taymiyyah haka suka wahalar da shi. Ina ji sun kulle Ibn Taymiyyah a kurkuku wajen sau 6.
haka.
Ba na cewa wai mu ne muke ɗaurewa shugabanni gindi ba. To kaga ai da haka ne da shugabanni muke ɗaurewa gindi, kaga da mu ne za mu dinga kawo ƙararsu ana kulle su, sai a ga muna ta ɗaure 'yan ɗariƙa.
Eh, da yawa yawwa shine haka. Eh,
To amma mu ba mu da kowa a gwamnati, ba mu da alaƙa kuma da wani ɗan siyasa. Ku tambayi 'yan siyasar Najeriya dukkansu daga farkonsu har ƙarshen su, ba wanda muka taɓa yin minti 2 da shi, ba wanda muka taɓa haɗuwa da shi ta sakan ɗaya.
malam, mu da muke da abun faɗe.
Abin da yake gabanmu shine addini.
To,
Abin da yake gabanmu mu koya wa mutane tauhidin da ya zo cikin Ƙur'ani. Abin da yake gabanmu mu koya wa mutane sunna da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
sallallahu alaihi wa sallam.
Wannan shine kawai abin da yake gabanmu.
Amin.
Babu saƙon da muke so mu isar zuwa ga al'umma in ba wannan ba. Da haka Munir Koza, kana cikin waɗanda suka bani mamaki sosai da sosai.
Saboda ni ina tunanin da yau ɗin nan za a samu wata guguwa wacce za ta taso ta cewa a zo a kara tsakanin shirkar ɗariƙar Tijjaniya, a kara da tauhidin da manzon Allah ya zo da shi. Ni gani na a yanda da nake kallo duk cikin Tijjaniya ba na ganin suna da wani jarumi da za su iya aikowa su turo wanda suka yarda da shi kamar ka. Kuma a ce kai ne nan kake abin nan petition, kai da ake tunanin zaka zo ka buɗe littafi ka ce a karanta shafi kaza, a duba wuri kaza, ka jawo aya, ka jawo hadisi, yau kuma kai ne ka buge da petition.
Shi ne. To ai ni na ɗauka ya Sheikh zan ji ya kira ka a waya ya ce maka to malam na sa mana lokaci ranar kaza da kaza ka zo mu zauna, ka zaɓi waje ko shi ya ba da waje.
Mala Ammar.
Wannan shi muka yi tunani daga wajen shi.
Malam Ammar, waɗannan mutane ba za su iya ba. Ba za su iya ba.
To ga fa ƙalubale guda malam ya jefa.
Na rantse da Allah. Eh, ba za su iya ba.
Ba za su iya ba.
Ai da za su iya, Malam Ammar.
Malam ka jefa ƙalubale babba a wajen nan.
Da za su iya, Malam Ammar.
Ba za su iya ba fa ka ce ma.
Da za su iya, ai da ba a kawo nan ba. Da za su iya, da shehunan ɗariƙar Tijjaniya za su zauna su yi mitin. Ce mutanen nan sun takura mana, wai ba takura muku muka yi ba? Mun ishe ku, mun takura muku, mun hana ku sakat. To, ku zauna mana ku yi mitin, wa asarrun najwa. Ku zauna ku yi mitin ku ce waɗannan mutane sun takura mana. Wannan yaron ya takura mana.
Gaskiya.
Kullum yana karanta maganganun shehunanmu, yana bayyana shirkanmu da kafircinmu. To da haka yanzu za mu ɗau mataki akan yaron nan. A zo a shirya mana zama mu da shi akan idon duniya. Social media. Kowa ya gani, kowa ya saurara, kowa ya ga yanda za ta kaya tsakaninmu da su.
Yes.
Amma menene wannan wani irin abun kunya ne, Malam Munir Koza? ‘Yan Tijjaniya, shehunan ɗariƙar Tijjaniya, wannan wani irin abun kunya ne. Ina jiran ku in ji kun shirya zama, kun jefo min ƙalubale cewa in zo in amsa in kare.
Shi ne
In na isa sai in ji ni kuma abu a hedikwata a Abuja.
abin da ka faɗa ba.
Haba ‘yan Tijjaniya. Haba ‘yan Tijjaniya, ai ba ku kyauta ba.
Abin da ya zama abin kunya.
Ai ba ku kyauta ba.
Gaskiya.
Ba ku kyauta ba. Ana can kuna mabiyanku kuna ta musu kuri, suna tunanin kuna da wani abu da kuka dogara wanda za ku iya kare wato maganar Allah, ku kare maganganun shehunanku da maganar Allah ko ta manzan Allah, sai dai mu ji petition.
Petition.
Duk Najeriya yanzu ku taho da mu hannan hedikwata. Ina wancan satin aka kira ni mala, aka ce min kawai na ji an kira ni, na ɗaga na ce, aka ce min ASP wane ne da wane ne, na ce to yalla bai, ina maraba, barka da aiki, ya ƙoƙari.
Eh. To ba.
Ka san ina mutunta 'yan sandan Najeriya.
A gaskiya ne.
Wallahi ina ganin girman 'yan sandan Najeriya, ba wai abin nan munasaba ce.
Eh.
Ina ganin wato ƙoƙarin su, ina ganin ƙoƙarin su da yanda suke aiki, ya ayyukan nan nasu a fannin tsaro ɗin nan.
Sabo eh.
Musamman 'yan sanda, ina ganin yanda suke fama da matsalolin al'umma 24 hours.
Gaskiya ne.
Ba abin da suke warwarewa ba matsalolin al'umma ba, wancan ya kawo ƙaran wancan, wannan a karɓi haƙƙin wannan a mayarwa da wancan. Ba wai ba su da kuskure ba malam nake cewa.
Haka ne.
Amma aikin da suke yi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya kusan sun ɗauki wajen kaso sama da 70 fa na ƙashin bayan ƙasar Najeriya ɗin.
Gaskiya ne.
'Yan sandan Najeriya wallahi ina yaba musu, ina jinjina musu, ina roƙo Allah subhanahu wata'ala ya ba su taimako, ya kawo musu mafita, ya sauƙaƙa musu komai da komai.
Amin. Amin ya Allah.
Saboda za ka kuma malam na lura da wani abu. Wallahi duk inda na je wani police station, wani abu ya kai ni wajen 'yan sanda, wallahi zaka ga suna da kula da sallah.
Eh.
Wallahi zaka ga akwai masallaci, kuma in aka kira sallah wallahi kankara kaf zaka gansa a masallaci.
Za a masallaci. Masha Allah.
Suna da kula da sallah. Ga kuma yanda suke gudanar da waɗannan ayyukan, wannan ka ji rigimar wancan, wancan ka ji, shikenan su aikin su a kawo musu rigimar al'umma su warware. To da haka mu muna mutunta su, muna musu addu'a Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Saboda wannan aikin 'yan sandan nan wanda yayi ikhlasi ya kyautata niyya, mu a wajen mu wallahi tallahi lada zaka samu wajen Allah.
Sosai.
Saboda hidima ce kake yi wa al'ummarka, al'ummarka, al'ummar musulmi, Al'ummar ka al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana wa al'umma hidima ne.
Al'umma. Gaskiya.
Ba na tunanin duk yanda za a sa wa 'yan sanda albashi, ni ban ga ba za a iya biyan su ba.
Gaskiya ne malam.
Wallahi ko miliyan nawa zai zama ɗan sanda yana da shi a albashi ƙarshen wata, ni ba na ganin za a iya biyan sa.
Gaskiya.
Ba na ganin za a iya biyan sa. Da haka ɓangaren 'yan sanda, Allah ya saka musu da alkhairi, muna yi musu fata alkhairi. Magana da muke da shehunan ɗariƙar Tijjaniya, muna magana ne da shehunan ɗariƙar Tijjaniya, wai menene yasa kuka gaza fitowa a yi karo da hujja da dalili? Allah ta'ala ya ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Allah ta'ala ya ce qul fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqina. Allah ta'ala ya bayyana cewa an samu saɓani cikin addini, qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Allah ta'ala yayi bayani cewa an samu saɓani cikin addini, ba petition Munir Koza ake zuwa a buɗe ba a headquarter. Ba haka Allah ya ce ba. Ba haka Allah ya ce ba, ba petition ake buɗewa ba, ba garzayawa ake wajen alƙali ba, ba maganar 'yan sanda ba ce, ba ta soja ba ce, ba ta DSS ba ce, ba ta wane ne CID, duk ba tasu ba ce. Duk wannan abin da zai warware saɓani cikin addini shine a ɗauko littafin a zo a karanta. Qul fa'tu bit taurati fatluha. Mun ce littattafan ɗariƙar Tijjaniya suna cike maƙil da shirka da kafirci. Mun ce littattafan ɗariƙar Tijjaniya ba su da alaƙa da la ilaha illallah, ba su da alaƙa da Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda yake karantar da Tijjaniya yana karantar da saɓanin addinin musulunci. Shi yasa muke kiran waɗanda ake yaudara ana ce musu Tijjaniya ita ce salatin annabi da istighfari da hailala da biyayya ga iyaye da daina shan taba. Ka san ka zo farkon shiga sabo dan zaka shiga Tijjaniyar sabo, to da wannan za su yaudare ka.
Shi ne.
Da wannan za su yaudare ka. Domin sun ga mutane ba su da wayo. Amma ni ba haka ba, ko sabo ne na zo shiga, ai cewa zan yi to ku nuna min littattafan ita ɗariƙar. Ba zan karɓa a baki ba kawai ka ce min wai istighfari da salati a baki. A'a, ku nuna min littattafan ita ɗariƙar taku in ji abin da ta ƙunsa, me take karantarwa. To amma galibin mutane da an ce musu kawai salatin annabi ne, kun ga jama'a, salatin annabi addinin musulunci ne, yana cikin Qur'ani. Ya ayyuhal ladzina amanu inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Salatin annabi yana cikin sunnar manzon Allah wanda manzon Allah ya koyar. Biyayya ga iyaye tana cikin Qur'ani da sunna. Daina saban Allah yana cikin Qur'ani da sunna. A zikiri, ambatan Allah da hailala da tasbihi da Allahu akbar da la ilaha illallah, duk wani nau'i na zikiri yana cikin Qur'ani da sunnar manzon Allah. Da haka waɗannan ayyukan duka na musulunci ne, amma abin da muke magana game da Tijjaniya shine miyagun aƙidunsu na shirka na kafirci, masu raba mutum da Allah, masu raba mutum da addinin musulunci, masu jefa mutane cikin wato nau'uka na shirka da kafirci da bid'a da sauransu. Wannan shine abin da muke magana. Da haka da Allah ku daina wahalar da kanku, shehunan ɗariƙar Tijjaniya, saƙonmu da Allah ku daina wahalar da kanku. Wallahi tallahi kawo mu ƙara hedikwata da duk inda za ku kai mu ƙara dai a doron ƙasa, wallahi ba zai warware wannan matsalar ba. Ku biyo ta hanyar da za a warware matsalar nan. Ku biyo ta hanyar da za a warware matsalar nan shine ku zo mu da ku a zauna.
Haƙƙun.
Eh, ku zo mu zauna. Qul fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. Ku zo mu kwaso littattafan nan naku yanda muka yi mutane alƙawari, mu bayyana cewa ba su da alaka da Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine magana da nake yi. Shine magana da muke yi jama'a. Shine magana da muke yi. Da haka wannan ita ce mafita. Amma duk abin da za ku yi ba wannan ba, wallahi ba mafita bace. Ba mafita bace. Da haka jama'a kun gani mun ɗauki hoton wannan petition mun haska mutane sun gani. Kun ga abin da suke cewa an ce shehunan su mushrikai ne. Munir Koza Wai an ce shi mushriki ne, an ce shi Ɗahiru Bauchi da wane ne da wane ne, an ce mushrikai ne, da haka suna ƙara ƴaƴan Ɗahiru Bauchi ko dangin Ɗahiru Bauchi ko family of Ɗahiru Bauchi ko wane ne. To duka family of Ɗahiru Bauchi, a ce duka ba duk ƴaƴan Ɗahiru Bauchi ba wanda zai iya ɗaukar littafi a kara da shi a ilmance. Ni ƴaƴan Ɗahiru Bauchi ba da ganin sunansu sai a wajen ƴan sanda. Haba haba jama'a, yanzu shi haka Allah ya kwashe albarka cikin ƴaƴan nasa, haka Allah ya kwashe wa zuriyar tasa albarka. Duk ba wanda zai iya ɗaukar littafi ya ce mun mu zo mu kara a cikin tsatsan shi wannan tsoho. Ba wani ko guda ɗaya cikin tsatsansa da zai iya ƙarfin hali ya ce shi ne dangin Ɗahiru Bauchi. Dangin Ɗahiru Bauchi ni fa ban taɓa haɗuwa da su bai, da sunansu nake gani a petition ɗin 'yan sanda. Wallahi sunansu kawai nake gani a nan petition ɗin 'yan sanda. Yanzu duk haihuwar da ya gama yi bai haifi wanda zai zo ya kare addinin Tijjaniya ba. Kai, wannan yayi asarar haifa haifan da yi. An ce ya haihu, ya haihu, amma kaga haihuwar kama abin nan ba albarka. Kada in ce dai kamata kare ba albarka, ba albarka. Amma ka rasa ɗa guda ɗaya da zai fito mu tattauna da shi a ilmance, sai dai kullum mu zo mu ga the family of Dahiru Bauchi a headquarter. Kullum a wajen 'yan sanda ni fa nake ganin sunan nasu. Daga wajen DSS sai wajen 'yan sanda. Ba za ku iya fitowa a tattauna ba ilmance ba. Fa mu fa ba abin nan ba ne, kun san mu muke faɗa da ta'addanci ai, muke faɗa da Boko Haram, muke faɗa da ɗaukan makami, muke faɗa da tada bomb, mu muke faɗa da duk wani nau'i na ta'addanci. Da gaske mu ne muka san aƙidin ta'addanci, kuma mu muke faɗa da su. Kun gane? Da haka ku daina jin tsoron mu. Ba wani abu da zai faru banda hujja da dalili. Kawai jikinku ne zai gaya muku ta fuskar hujja da dalili, babu daɗi babu ragi. Iya abin da za mu yi muku kenan, ta hujja da dalili za mu tattauna da ku. Ba abin da za mu yi muku wanda zai ɗora akan haka. Shine iyakacin mu abin da yake hannunmu. Nan mu jama aya, nan mu jama hadisi, mu haɗa ma da maganganun malamai, mu tabbatar ma cewa ka tadda shehunnanka akan shirka da kafirci. Addinin Tijjaniya daban, addinin Musulunci wanda manzon Allah ya zo da shi daban, sallallahu alaihi wasallama. Ba su taɓa haɗa hanya ba, ba a taɓa haɗa hanya tsakanin Musulunci da Tijjaniya ba, daban-daban ne, ba su da alaƙa da juna. Wannan fa shine saƙonmu. To me ya haɗa mun ka ni fa waɗanda na ta gani a wajen 'yan sandan, a ce wancan ya abin nan ya karɓi bashin wancan, ko wancan yana bin wancan miliyan 5, wancan yana bin wancan 10, wancan suna rigimar rabon gado, wancan an yi masa transaction kaza da kaza. Iya waɗannan rigingimun kuɗi da al'amuran duniya, wasu suna faɗa akan gida, wasu akan fili. Iya wannan ake kaiwa wajen jami'an tsaro. Amma ana maganar wannan addinin na Allah ne da manzansa, ko kuma ƙarya aka yi wa Allah, aka yi wa manzon Allah. To me 'yan sandan Najeriya kake so su ce maka? 'Yan Tijjaniya, wai kuna so jami'an tsaro ko ce 'yan sandan Najeriya su za su fito su ce muku suna ba wa Tijjaniya kariya, addinin Tijjaniya daidai ne? Addinin Tijjaniya daidai ne saboda Allah? Wai a wajen ni na kasa, wai me suke nufi ne wala? Me suke nema wajen 'yan sanda?
To ina ji dai so suke yi 'yan sandan su dakatar da kai ko su ce wa'azin da kake akan
To idan so suke wai jami'an tsaro su ce sun dakatar da ni, sun hana ni wa'azi, to ai wannan sun makaro. Saboda gabaki ɗaya a tsarin Najeriya ita ba ruwanta da addinin kowa, ba ruwanta da kuma abin da kake karantarwa. Ita tsarin ita Najeriya inda aka gina ta, tunda 'yan Ingila suka zo suka gina Najeriya, a waɗannan abin nan arnan Ingila, Turawan Ingila, Turawan mulkin mallaka, tunda suka zo suka haɗa Najeriya nan suka tafi suka ce kowa ya harkokinsa na addini, suka ce kowa ya abin da ya ga dama, kowa ya bauta abin da ya ga dama ya tafi. Dama arna ne, ina ba da muna fahimta. Suka ce kowa ya abin da ya ga dama ya suka yi tafiyarsu. To da haka jami'an tsaron Najeriya ba su da hurumin su ce a yi wani addini ko a bar wani addini. Ba su da hurumi jami'an tsaron Najeriya, tun daga kai mai girma shugaban ƙasa har zuwa kansilan unguwarku, ba wanda yake da hurumin ya ce yana goyon bayan addini kaza, in dai a matsayinsa na gwamnati ne. Kun gane 'yan Tijjaniya?
In dai a matsayin waɗannan shugabannin ne na gwamnatin Najeriya, to ba a gina su don su ba da kariya ga addinin kowa ba. Ba a gina su don su kare wani addini ba, kawai a gina su don yanda Turawan Ingila suka tsara Najeriya ɗin nan daga kudu da arewa da gabas da yamma ɗinta, yadda suka zana ta suka ce nan shine Najeriya. To an gina jami'an tsaro don su ci gaba da kula da iya inda aka zana ɗin nan. A zauna lafiya, kowa ya harkokinsa. Ku fahimta? Shine ma'anar Najeriya fa. Ba fa wai za ku iya samo goyon bayan jami'an tsaro su taimaka wa addininku tunda ku kun gaza kare addinin naku da Tijjaniya ba. Wai jami'an tsaro su zo su ba ku gudunmuwa, su hana mu karantar da tauhidi, ko su sa mana doka mu daina cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce, mu daina cewa ɗariƙar Tijjaniya tana cike da shirka da kafirci. Babu wanda zai iya muku wannan duk faɗin Najeriya. To me zai sa ba za ku hutar da kanku ba? Me zai sa in Tijjaniya ba za ku hutar da kanku ku zo ku zauna? Idan ku duba cikin abin da kuka haifa, ‘'ya'yanku da kuka haifa, babu albarka ne, ba wani wanda kuka haifa wanda zai share muku hawaye? Tijjaniya ba ta haifi ɗan da zai share mata hawaye ba, ya fito mu zauna da shi. A yi littafi da littafi duk faɗin Tijjaniya ba ta da ɗa na gari guda ɗaya wanda zai iya warware mata wannan matsala. Mu dai matsala ce ga Tijjaniya.
Babba.
Babban dalili cewa mu matsala ce ga Tijjaniya, yau ga shehunan Tijjaniya sun yi haɗin gwiwa wai sun kawo mu ƙara nan hedikwata ta jami'an tsaro a nan Najeriya. Hedikwata gaba ɗaya. To kaga ya tabbata kenan mu matsala ne ga Tijjaniya. Haka ne?
Haka ne.
To idan mu matsala ne gare ku 'yan Tijjaniya ko shehunan ɗariƙar Tijjaniya, me zai hana ba za ku duba cikin abin da kuka haifa ba? In ku shehunai ne kun tsufa. Kun riga kun tsufa, wasu ma sun makance, wasu ana tura su a wheelbarrow. Kun riga kun gama. Me zai sa ba za ku duba cikin 'ya'yanku da zuriyarku ku nemi wani wanda zai share muku hawaye, ku shirya mana zama mu da shi a yi littafi da littafi, jan baki da jan baki, aya da aya, ku turo wani mana cikin 'ya'yanku ya kare wannan addinin naku? Iya abin da 'ya'yanku za su iya yi sai dai mu ga sunansu a social abin nan a wajen 'yan sanda a petition. A petition ɗin kai ƙara ne kawai nan za mu gani the son of Dahiru Bauchi, the son of wane ne, the family. Ni a iya nan nake ganin sunansu, na gaya ma malam. A iya nan nake ganin sunansu. Babu wani wanda zai fito ya kare wannan addini naku na Tijjaniya a ilmance. Malam, a gurguje wannan shine saƙonmu zuwa ga Sumunir Koza da sauran shehunan ɗariƙar Tijjaniya, manyansu da yaransu. Muna musu wannan jaje na wannan abun kunya da suka yi a idon duniya. Wannan abun kunya da suka yi a idon duniya muna musu jaje, muna kuma wato kiransu cewa su gyara, su bar maganar kai abin nan, ba wai don muna tsoron harkar ba. Wallahi tallahi ɓata kanku lokaci za ku yi. Wallahi ba wani jami'in tsaro da zai iya taimakawa addinin nan naku na Tijjaniya duk Najeriya. Wallahi ba wani jami'in tsaro da zai taimakawa addinin ku na Tijjaniya.
Gaskiya ne.
Ku ɗin dai 'yan Tijjaniya ku za ku zo ku taimaki addinin, kuma ta hanya ɗaya shine ku zo ku sama masa gurbi a Ƙur'ani da hadisi idan kun isa.
Kenan.
Amma zancen wancan an kai shi ƙara, kun ga mala akwai wata ƙarar fa a Kano.
Kuma dai.
Akwai wata shari'ar fa a Kano, suna can sun ce wai ko mun zagi iyayen manzon Allah ko an yi wane ne, sun kai mu ƙara. Wallahi na taho wannan sai lauyan da na baro yana waccan shari'ar a Kano sai ya kira ni. Ya ce mun da Allah wai kaza da kaza, ya neman tambayoyi akan abu, na bashi amsa, ya ce to za su je su ana da zama a can. Na ce to ni ma an sake wata ƙarar tawa a nan.
Ana.
Na ɗauko wani lauyan na sake tahowa. To ya za ku dinga ɓata mana lokaci daga wajen lauya zuwa wajen lauya, daga abin nan wannan petition sai wancan petition? Ku zo a zauna a warware abin nan, ga mu nan available.
Gaskiya.
Ga mu available a ko ina da ina, ga lambobin wayar mu.
Ko ina.
Ku zo kawai ku ce kuna so za ku kare addinin Tijjaniya, addinin Shehu Tijjani, addinin Burema Inyas. Mu kwaso littattafan ɗariƙa mu zo mu tabbatar muku cewa shehunnanku da addinin iyayenku da kakanninku bai da alaƙa da Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku dawo ku tuba zuwa ga littafin Allah da sunnar manzon Allah, shikenan.
Shikenan.
Magana ta ƙare. Me na ɓata kanku lokaci?
Babu.
Kuna ta ɓata mana lokaci a tsadan nan ta mai, malam, amma a zo a sha mai, an sha mai ya kusa na 100,000 kafin abin nan.
Gaskiya dai. Ka sha mai.
Haba da Allah jama'a, Haba, ku daina mana haka, kuna ɓata mana lokaci, kuma al'umma sun so suke a zauna a tattauna. Al'umma so suke a zauna a tattauna.
Kuma wannan shine fatanmu.
Shine abin da muke fata a yi. Shine abin da muke fata a yi. Da haka jama'a, a gurguje, saboda muna da wani uzuri, muna birnin tarayya Abuja yanzu haka magana da nake muku. Amma dai wannan kes ɗin nasu yanzu mun riga mun kammala, mun fito daga wajen 'yan sanda tun jiya. Muna wannan albishir ne ga masu tauhidi nake yi wa magana. 'Yan uwana masu tauhidi, wannan kes mun je gaban 'yan sanda, an zauna, an rubuta petition, an gama, mun fito. Mun fito shikenan. To kaga wannan ai abin nan maganar banza ce.
Gaskiya.
Wannan maganar banza ce. Magana ta gaske ita ce za a zo a zauna a yi, a ce za a yi zube ban ƙwarya, za a nemo hujja da dalili, za a nemo bakin zara. Wannan shine abin da ake buƙata. To Allah ta'ala ya datar da mu.
Amin.
Da haka jama'a, wannan shine saƙon mu a gurguje. Malam, akwai wani abu da zaka ce?
Malam.
To shikenan.
Sako ai
To shikenan, jazakumullahu khairan.
Amin.
Wa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.